الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما تردد أو شك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يعظم، كمن يلذ ببقعة أو حجر أو قبر ميت أو ببعض الشجر، متخذا لذلك المكان عيدا كفعل عابد الأوثان. Muna karanta littafin wannan Sulam al-Wusul na Al-Hafiz Al-Hakami, Allah ya masa rahama. Hafiz Al-Hakami, Allah ya masa rahama. Yau muna karatu a darasi na 19. Yau muna 22 ga watan Rabi Athani, shekara ta 1440, wanda yake daidai da 29 ga watan 12 miladiya kenan. Yau za mu tashi a fasalin da malaki ta fasal min ash-shirki fi'lu man yatabarraku bi shajara. Fasalin da yake bayani game da hukuncin mutumin da zai yi tabarruki da wata bishiya, aw hajar, ko wani dutse, aw buqatin, ko wani bigire, wani guri, aw qabrin, ko wani kabari, aw nahwiha, ko makamantan irin waɗannan inda mutane ke zuwa suna neman tabarruki, albarka a wajen. Mimma yattakhizu aw nahwiha yattakhizu dhalika almakan idan, a riƙi irin wannan guri ya zanto idi. Idi shine abin da ake yi duk lokaci bayan lokaci, ana zuwa a yi biki a wajen. Kaga malam inda yake magana, a riƙi wani waje ana biki, ana idi, kamar yana tare da mu. Ai abu ne mai maimaituwa, duk abin da ake faɗa za a ga ai kam al'umma ce iri ɗaya. Ai duk abin da ake yi abu ɗaya ne, kewaya yake kawai. Abin da ake a ƙasashen Larabawa, wanda ake a ƙasashen Indiya da Pakistan, Asiya, wanda ake a Nigeria da Ghana, duk ɗaya ne. Za ka ga duk kamancece ne, abu ɗaya ne ke kewayawa. A riƙe wannan idi, ma'ana ana zuwa ana neman tabarruki a wajen lokaci lokaci. Wa bayanu anna ziyara tanqasim ila sunniya wa bid'iyya wa shirkiyya, da bayani cewa ziyartar ma makabarta ta kaso zuwa uku. Akwai ziyara da za a je makabarta, ziyara ta sunna, akwai ta bid'a, akwai kuma ta shirka ma. Duk malam zai bayani. To shi malam ce hadha wa min a'mali ahli shirki. Bayan wannan yana daga cikin ayyuka da ma'abota shirka ke aikatawa, min gairi ma taraddudin aw shakki, ba tare da taraddudi ba, ma'ana kokonto ba a cikin zuciya, babu kai kawo ko shakku a cikin zuciya, ce abin da ake aiki ne irin na ma'abota shirka. Ma yaqsidul juhalu min ta'zimi ko min ta'zimi ma, abin da juhal wasu jahilai ke aikatawa, min ta'zimi ma, na girmama abin da ma lam ya'zani Allahu bi an yu'azzama, ba Allah ba ne ice a girmama shi. Suna aikata, wato suna girmama wasu gurabe wanda ba Allah ba ne ya ce ai haka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai koyar da hakan ba. Kaman yaluz bi buqatin hawajari, kamar mutumin da zai je ifake a wani guri ko wajen wani dutse, au kabri maitin, ko wajen kabarin wani mamaci, au bi ba'd shajari, ko a wajen wata bishiya, muttakhidan lidhalika makani, ya riki wannan guri. Mu a nan an ce mutum ya riki waje wajen biki, dutse ko kuma wani wato guri, kamar yadda ake rikar dala da gurin dutse, ko dala ce kawai ko ake zuwa biki. Duk lokaci mun san akan je takuta a je a hau dala. Kaga an riƙe wajen domin akan je ne duk shekara, ya zanto kamar idi, balma idi ne, tunda ai haka ake son kiran shi. To kaga malai ya ce kamar ya luzbi buqatin aw hajari, wanda zai je ifake a wani waje, wajen wani dutse ko wajen wata bishiya, aw kabri maitin, ko wajen kabarin wani mamaci, aw ba'd shajari, ko a wajen wata bishiya, muttakhizan li zalika makani, yarki wannan bigire idan, wajen yin idi da biki, kafi li abidil awsani, irin abin da abidil awsan suke aikatawa, masu bautar gumaka. Irin wannan ayyuka da ake yi za ka ga mafi yawa yayi kama da na waɗansu mutane wanda ba musulmi ba. Amma musulmi za ka ga su suna da ƙa'ida, tunda Ƙur'ani ya riga ya faɗi abin da musulmi zai aikata na neman kusanci zuwa ga Allah, na ibada, na neman taƙarrubi da tabarruki. Komai an tsara, Ƙur'ani ya yi bayani, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun riga sun yi bayani. A nan malam yana bayanin waɗannan ayyuka na waɗansu mutane suke aikatawa wanda ya saba wa koyarwa addinin musulunci, kuma yana yayi kama da aikin ma'abota shirka. Kuma masu aikata wannan zaka tadda akwai nau'i na jahilci tare da su.
Shine girmama abin da Allah ta'ala bai yi umarni a girmama shi ba. Hadha wa min a'mali ahli shirki min ghairi ma taraddudin aw shakki. Wannan abin kuma babu kokonto, duk wanda isan karatu ya san wannan abu ya ci karo da me? Da tarbiyya da koyarwa ta musulunci. Ma yaksidul juhalu min ta'zimi ma, zaka tadda wasu mutane suna girmama, suna nufatar wasu al'amura da girmamawa abin da yake lam ya'dhani Allahu bi an yu'azzama, ba Allah ba ne ya ce a girmama su. Kenan inda Allah ne ya ce ayi, to dama ai shine addini, abin da Allah ya ce ayi shine addini, ko ba haka ba? Amma duk abin da Allah bai ce ayi ba, mutum yayi da nufin neman yardar Allah, Allah ba zai karɓa ba. Domin ai da an ƙyale addini kowa yi ne, da ba aiko manzo ba, ko sai a bari kawai ka yi tunanin me kake gani, ko kuma ba saukar da littafi ba, sai a ƙyale kowa ya yi tunanin a'a ai shi yasa aka aiko manzo, shi yasa aka saukar littafi, dan a yi maka iyaka, iya abin da Allah yake so shi zaka yi, iya abin da manzo sa sai koyar shi zaka yi, ba wannan ba ba a ce ba. To saboda haka shi yasa wanda ya riƙe irin waɗannan gurabe da nufin girmamawa ko tabarruki irin wadda ba Allah ba ne yi umarni, manzo Allah sallallahu alaihi bai koyar ba, to wannan aiki nashi yana cikin ayyuka mardudai da Allah ba zai karɓa, za a mayar masa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Kuma irin wannan ayyuka sun yi kama da ayyukan Yahud da Nasara waɗanda suke bauta Allah da abin da ba shi faɗa ba. Shi yasa Allah ce wa rahbaniyatan ibtada'uha, sai ce ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Amma abin ma da suka kago fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, su suka kago abin su kuma suka yi watsi da shi ma ba su kiyaye abin ba. Za ka ga wannan aikin Yahuda ne da Nasara masu kirkiro abin da ba Allah ba ne ya ce su su yi, su ci gaba da cewa har ma suna da'awar hakan da suke yi ma ai suna yi ne don wato samu ɗaukaka da kuma girma da matsayi a wajen Allah. Wannan aikin ba na musulmi ba ne. Musulmi baya aiki sai da abin da shari'a ta zo masa da shi. Irin waɗannan abubuwa na girmama guraben da shari'a ba ce a girmama ba abu ne wanda yake abin kyama. Amma idan shari'a ce ta faɗa kuma to shikenan. Yanzu misali daga cikin abubuwan da shari'a ta kwaɗaitar wajen aikatawa akwai ayyuka na aikin hajji, sha'air alhajj, ko ba haka ba? Kamar yanzu misali dawafi da ɗakin Ka'aba, Allah ne ya ce ayi. Wal yattawafu bil bait al atiq. Kaga dawafi ibada ce tunda Allah ne ya ce a kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai ibada ce. A sumbanci Hajarul Aswad ibada ce, saboda Allah ta'ala shi yayi umarni a sumbanci Hajarul Aswad. Shi yasa Sayyidina Umar da ya sumbanci Hajarul Aswad me ya ce? Yace innaka inni la'alamu annaka hajar, haka yake cewa. Yace wallahi inni la'alamu annaka hajarun, ya ce wallahi na san kai dutse ne, Hajarul Aswad. Sayyidina Umar da ya sumbanci Hajarul Aswad sai ya faɗi wannan, ya ce la tadurru wala tanfa, baka amfanarwa baka cutarwa, walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu, ba dan na ga manzon Allah yana sumbanta ka ba da ban sumbance ka ba. Kenan kaga ashe ya nuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shine me? Shine addini, shine shari'a. Duk irin waɗannan sha'air ne. Jifan jamarat, ababen jifa da ake jifa a wajen aikin hajji, kaga shari'a ce ta ce ayi. To kaga ya zama me? Ya zama ibada. Tunda ai ibada dama shine neman yardar Allah cikin aikata abin da Allah ya ce ka aikata. To amma idan kai ka kirkiro abinka, Allah ba zai karɓa ba. Domin Allah bai yarda mutum ya kago ibada irin tashi ta kanshi ba, kawai ya ce shi zai yi abu, ba yadda ba. Malai ci gaba da cewa au qabri maitin aw bi ba'd ash-shajari kaman yaluz bi buqatin aw hajari, kamar wanda zai fake wajen wani bigire ko wajen wani dutse, aw qabri maitin ko kabarin wajen kabarin wani mamaci, aw bi ba'd ash-shajari ko a wajen wata bishiya. Qabri maitin, a fake a je wajen wani kabari da nufin ibada, da nufin neman yardar Allah, da wannan ibadar da ake a wajen wannan kabari din ko wajen wata bishiya. Sai ya ce muttakhizan lidhalikal makani, mutum ya riƙi wannan bigire a matsayin idan wajen biki, ka fi'li abidil awthani, kamar yadda masu bautar gumaka suke yi. Domin haka suke yi, su riƙi wani guri ba Allah ba ne ya ce su yi ta abu abu suna cewa suna bauta Allah, haka suke yi. Inda zaka tambaye su mai kawai shaidan ne, sawwalahum shaytanu amalahum, Kawai ya sawwara ya ƙayata musu sai su riƙa yi, amma ba Allah ba ne ya ce ayi. Kuma in sun ce Allah suke neman yadda da wannan, Allah ba zai karɓa ba, tunda ba shi ya ce ayi ba. To shine malai ce ko a je a tare wajen wani kabari ko wajen wata bishiya a riƙe wannan waje a matsayin wajen bauta, to wannan abu ne wato wanda shari'a bata yadda da shi ba. Wannan ba a yadda da irin wannan ayyuka da wasu mutane suke yi da nufin cewa suna neman yadda Allah da wannan aiki ba. Shine abin da ya zo a cikin hadisin Tirmizi daga Abu Waqid Al-Laisi, Allah ya kara masa yadda, wanda yake ba da labari ya ce kharajna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Hunain. Bayan an buɗe Makka kenan za a je yaƙin Hunain. Bayan an kama hanya za a tafi, ya ce wa nahnu hudatha adin bi kufrin, tunda ai yan kwanaki ne, lokaci ne kankani a ce mutum ya musulunta, kaga ba dole isan musulunci duba, sai dai dan abin da ba a rasa ba. To an kama hanya, ya ce muna farko farkon barin kafirci mun shiga musulunci. Yace walil mushrikina sidratun ya'kufuna alaiha wa yanutuna biha aslihatahum. A hanya akwai wata bishiya ta sidr, magarya kenan. Mushrikai suna rataye makamansu a wajen, in sun zo suna girma wannan bishiya din, suna bauta a wajenta, za su zauna su rataye abin nan makamansu a jiki suna neman albarka a wajen. Yuqalu laha zatu anwat, ana cewa da wannan bishiya zatu anwat. Abu Waqi yake cewa fa qulna famarranna bi sidratin. To da muka wuce na mushrikai aka ce ai ga abin da ake a wajen, mu ma da aka yi gaba sai ga wata magarya. Fa qulna, sai muka ce Rasulullah ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat, mu ma sanya mana wannan bishiyar mu riƙa tabarruki a wajenta, su ma irin yadda mushrikai suke tasu. Yuqalu laha zatu anwat. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar, sai manzo Allah ya kabbara ya ce innaha as-sunan, ya ce haka tafarkin yake. Innaha, lalle ita wannan abin da kuka faɗi ko shi wannan abin da kuka faɗa as-sunan, haka abin yake, wannan shine tafarki. Qultum, abin da kuka faɗi, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, kama qalat banu isra'ila li Musa, ai daidai abin da banu Isra'ila suka ga annabi Musa shi kuka faɗa. Kuma me suka faɗa? Suka ce ya Musa ji Allah na ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhaluna. Tunda sun wuce waɗancan mushrikai suna bautar ɗan mariki, su ma da suka zo suka ce to ma ya Musa yi mana irin na mushrikai waɗancan da muka wuce. Ya ce to inna hasunan, irin abin da suka yi, hanyar da suka kama irin ta kuke kai, irin ta kuke kuma ainihin wato kuka aikata. Ma'ana irin wancan tafarkin waɗancan mutane banu Isra'ila irin ta kuma kuka yi, irin ta kuma kuka yi. Sai ya ce la tarkabunna sanana man kana qablakum, kamar haka ne za ku bi sawun tafarkin waɗanda ke gabaninku, su ne Yahud da Nasara, kamar yadda ya zo a wata riwaya da suka tambaya wa su waye ya Rasulullah, man ya ce, suka ce al-Yahud wa Nasara, kala faman, ya ce in ba su ba ai su ne waɗanda suke gabaninku na kusa da ku, Yahudu da Nasara. Yace inna hasunan, ku wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama lalle za ku bi tafarkin waɗancan mutane, abin da suke yi kuma za ku yi. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, kuma ba hakan ake yi ba har yanzu abin da al'ummar take yi kenan. Ga ta shiriyar amma ta ajiye a me a gefe, ta riƙi shiriyar Yahudu da Nasara. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗi wannan a cikin hadisi. Kuma in ka duba mafi yawan abin da ake ɗin irin wannan ne dai, irin wannan ne dai. Za ka yi mamaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya, duk abin da ya faɗa gashi yana faruwa. Shibran bi shibrin wa zira'in bi zira, taku taku, duk abin da nasara yi to shikenan wajen wannan al'umma kuma shine abin kallo, abin yi. Alhali ga ta tana tashi shirya a komai, addinin musulunci ba abin da ibari face sai da ya nuna al'umman musulmi ga shiryarsu, ga tafarkin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai a ajiye a riki wani tafarkin. Ka duba tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake binne sahabbansa, kai ka taba ji an samu wani daga cikin kaburburan da aka je manzo Allah ya ce a je a lelaye shi, a shafe, a yi masa abin nan, ko a sa masa, a yi masa ado, ko a kunna masa fitullu, ko a yi kaza, ko duk wannan nasara fa ke yi. Amma mun ɗauko shiriyar nasara mun ƙyale ta, mun riƙe ta nasara. Al'umma wannan al'umma sai ta riƙa yin abin da ba shi aka ɗora ta akai ba. Shi yasa ce innakum qaumun tajhalun. Wannan ai jahilci ne. Ga taku shiriyar, ga tauhidi, ku bari ku riƙe abin da yake na shirka.
To za ka duk mutumin da ya riki wata hanya wace ba Allah ba ne ta'ala yi umarni, ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, to ko da yayi ma Allah ba zai karɓi wannan irin abin da yake aikata na ibada ba. Sannan sai malam ya ci gaba da bayani akan ziyara, bayan yayi magana akan wasu ayyukan da wasu mutane ke yi wanda yake ya saba wa shari'a ta addinin musulunci, sai ya ce summa ziyaratu ala aqsam. Sannan ziyarar makabarta ko kabari ai ya kasu kaso salasatin ya ummatal Islami, kaso uku ya ku al'umman musulmi. Ziyarar makabarta iri uku ne in ji malam. Fa inna wazzairu fi ma azmara fi nafsihi tazkiratan bil akhirah. Idan mai ziyarar makabarta, inna wa azzairu mai ziyara, fi ma azmara cikin abin da yayi niyya a zuciyarsa, ya ƙunshi a cikin zuciyarsa, ya nufi fi nafsihi tazkiratan bil akhirah, ya tuna lahira. Thumma du'a lahu wa lil amwati, sannan ya je yayi addu'a ga mamatan. Don bisa al'ada in an je addu'a kakan fara ambatan kanka, ya Allah gafarta mana da magabatanmu. To wannan faɗin wannan addu'a da za ka yi ga mamata, ka roƙi Allah ya gafarta musu bil afwi, ya yi musu afwa, wasafi an zallati, wasafi an zallati, kuma ya yafe musu, ya yi musu afwa akan kurakuransu. Walam yakun shaddar rihala nahwaha, kuma ya zanto ziyarar da za a je makabartar ba a yi shaddur rihali ba, ba a niƙi gari ba, aka yi guzuri aka kama hanyar tafiya can milamilai ba, ko a je hubbaran Shehu a Sokoto, tunda hubbaran Shehu yanzu mu anan ne watakila tunda tafiya ce ta awa 7 8 watakila, amma a zamanin da fa in zaka je hubbaran Shehu daga nan zuwa Sokoto akan jaki ko a ƙasa, ai sai ka yi guzuri akan jaki ka tafi ka je ziyarar hubbaran Shehu a Sokoto, sai an riƙi guzuri, sai an yi tafiya ta musamman, kaga an yi shaddun rihal. To bare kuma a ce ma ba hubbarin Shehu za a je ba, sai an bar ma ƙasar can tsallake wani wata uwa duniya za a tafi can doguwar tafiya, dubunnan milamilai. Walam yakul hujran ka qawli sufaha, sannan in an je wajen kabarin ko makabarta ba za a faɗi maganganu munana ba, alhujri yani batil, maganganu na barna ba. Ana shafar kabari ana cewa madad, kawo agaji, ka ɗauki, shine madad, kawo ɗauki ya waliyi, kawo agaji, ga buƙata, kasuwa ta ja baya, haihuwa har yanzu, talauci ya ƙi tafiya, madad, a kawo agaji, ya Shehu, ya waliyi, agaji. A ba a yi? Ana yi, nafsin haka ake faɗi. Kaga an yi hujjar, an faɗi magana ta ɓarna. To da sharaɗi kada a yi wannan magana. In an yi haka, fatilka sunnatun atat sariha, wannan ko sunna ce ta zo a fili, fi sunanil musbitati sahiha, a cikin sunna tabbatacciya sahihiya. In dai aka yi kiyaye wannan, to wannan ziyara ta zanto ziyara sunniya. Mecece ziyara sunniya? Ita ce mutumin da zai je makabarta, fa inna wazzairu fi ma admara, a zuciyarsa abin da yake nufi, a kiyaye mun sharuɗa. Abu na farko, ziyara sunniya ga sharuɗanta, shine malai fara ambata, yace summa zairu summa ziyaratu ala aqsam, ko ziyarar makabarta a bisa kaso ne, thalathatin ya ummatal Islami, kaso uku ya ku al'ummar musulmi. To ga na farkon, fa inna wazzairu fi ma azmara, idan mai ziyara zuwa makabarta ya nufaci cikin abin da ke zuciyarsa, fi nafsihi tazkiratan bil akhirah, tuna lahira. Abu na ɗaya kenan, ya je dan me? Tuna lahira. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil qubri ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al akhirah. Me ya tuna lahira? Shine ka je ka ga ƴan uwanka, da kuna tare gashi yanzu ana zaune, yanzu babu shi. Da ana tare, ana kai kawo, ana gwagwarmayar rayuwa, a tafi kasuwa, a tafi Kwatano, a tafi Ghana, a je China, a yi waye. Da haka ake ta yi, yanzu kuma Allah ya karɓi abinsa. In ka je ka tsaya akan kabarinsa, in ka tuna wannan kai kawo ɗin da aka yi na rayuwa, sannan ka duba gefe sai ka ga to ai ga wani ma.
Wannan da na zo ga wani ma a gefe, aiko wannan shine wane, abokin kakana ko babana ne, babban attajiri ne, ko kuma a'a shugaba ne, ko kuma a kaza ne. Ka tuno matsayin wani a gefe, ka kalli can kuma sai ka to ai ga wani ma abokin wana ne, abokin ga ƴan uwanka duk kana iya gani, kana tunawa lokacin da ake raye a duniya. Yanzu kuma gashi khalas ba a nan, an tafi lahira, kuma kana tuna cewa to yanzu ana cikin kabari, an tafi lahira, kuma sai Allah kaɗai san halin da ake ciki. An yi aiki na ƙwarai, mutum yana cikin ni'ima. An yi ba daidai ba kuma bawa yana wajen Ubangiji. Yanzu kuma shi kenan magana ta ƙare. Da a duniya mutum yana jin ya isa, ya mafi, yana takama, ba isa a miƙa ma hannu ba saboda yana ga kai ka isa ka miƙa masa hannu ku yi musaba. Ba a ganin shi sai an jira, sannan bayi da lokaci da zai saurare ka sai yana tafe. Kana tuna irin waɗannan abubuwa na rayuwa, matsayi matsayi da ake aka riƙe da me aka yi da wane ne wane ne, kana tuna wannan. Kaga wannan yana tuna maka kai lalle in haka ne ya kamata kai ma ka yi me, ka shiga taitayinka, ka shirya gobe kai ne a wannan waje. Kaga ka tuna kenan lahira, wanda zai sa ka tsorata, ka ce to ya kamata kowa ya gyara. Tazkiratan lil akhirah, ya ce summa du'a lahu wa lil amwati. Sannan in ka tuna sai ka yi addu'a ga mamata. Wataƙila ka fara da kanka, sai Allah gafarta mana da waɗannan bayin Allah da suka riga mu, ka yi musu addu'a. Yace bil afwi, ka nema musu afwa, ka ce Allah ya musu afwa, wa safhi wa aniz zallati, kuma Allah ya musu afwa akan kurakuransu, ka nema musu addu'a. Shar'i ɗaya kenan ko? Yawwa. Shar'i na biyu, walam yakun shadda ar-rihali nahwaha. Sannan na farkon ai shine tazkiratan bil akhirah ai ko shine abin da ya faɗa ai. Fa inna wa az-za'iru fi ma admara fi nafsihi tazkiratan bil akhirah thumma du'a. To shine na biyu, nufin sa ya je ne dan yayi musu addu'a, ya je ne dan yayi wa mamatan, ba dan iroƙa ba a wajensu. In roƙa ne a wajensu an yi ba ai ba kenan. A'a, dan yayi musu addu'a, dan yanzu su ke da buƙatar me? Addu'a. Su yanzu kuma magana ta ƙare. Idza mata ibnu adama in qata'a, bai za su iya yi su babu, yanzu su suke buƙatar addu'arka. Na biyu kenan, ka je da nufin ka tuna lahira sannan ka yi musu addu'a. Na biyu kenan. Sai na uku, walam yakun shaddu rihala nahwaha. Sannan bai niki gari ya zanto doguwar tafiya ba ce, sai an tafi wani gari don wannan ziyara ɗin. Domin manzon Allah sallallahu alaihi ya hana wannan, ya hana wannan. Ga hadisi ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, hadisin sahihaini Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a niƙar gari a doguwar tafiya da nufin.